Rusa mamen ginin. Bayan wannan, akwai tsari da aka yi na phase 2 ɗinsa, wanda shine nan ɓangaren da muke gani, wanda akwai ofis ɗin gwamna, akwai council chamber, akwai wajen baƙi da zai sauka da masallaci da kuma wajen parking gaba ɗaya. To da fatan ya dai abin da aka yi yanzu, amma gashi sun ga cewa an ba wa standard organization wajen nan kuma an sayar musu, su kuma gwamnati ta shuɗe, su kuma sun rusa aikin gaba. Assalamu alaikum.
To dama dai mun shigo wannan guri ne don kawai mu gani. Abu ne wanda muka tsara shi lokacin Sanata Musa Kwankwaso. Ni na kwamishina na works. Muka tsara shi domin ya zama Governor's Lodge, inda gwamna zai dinga zama a wannan birni na Kwankwasiya State. Kuma kamar yadda ya bayani, an tsara komai da wajen gwamna da wajen tarurruka na 'yan majalisar zartarwa, State Executive Council, da waje har da library, da wajen kwana, da office, da wajen baƙi, da waje da su kansu security mu za su dinga zama in za mu kwana da kwanaki a wannan gida, su ma suna da nasu wajen. Mun ba da wannan kwangila a wannan lokaci a miliyan 500 da wajen 52. Kuma an ci kaso 80, 95, ai, 90, saura 10, saura 10 muka tafi domin ita waccan gwamnati ta zo ta ƙarasa shi. Yau gashi muna ciki babban ginin da aka yi wanda ana aka fi kashe wuta, sun zo sun rushe shi babu gaira babu dalili. In kuka duba za ku ga nan ga ɓarɓashin abubuwan da suka rushe. In kuka duba nan za ku ga gashi nan daga wannan gini wancan na hannun dama, abin da ya zo wannan na hannun hagu, a wannan katafaren ginin yake. Gashi sun rushe shi, sun ba wa wata hukuma ta gwamnatin tarayya. Gashi nan sun zo suna sake gini yadda suke so. Wannan abu muna Allah wadai da shi, kuma babu shakka za mu ɗau mataki a kai don mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu kamar yadda ya kamata. Kuma muna gaya maka a matsayinka na sabon MD na hukumar KNUPDA da cewa ka yi duk yadda za ka yi ka kawo mana dukkan takardu ya aka yi ma wannan guri wannan mutane suka same shi, kuma menene dalilin rushe shi, kuma ai shi ɗan kwangilan ma bai ma ba ma, bai yi handing over da kansa, har yanzu kwangila ce a kai. Wannan dai za mu duba da lauyoyi kuma za mu ga abin da za mu samu.